State. Katsina State. Daura Zone.
Power! Power! Najeriya! Najeriya! Jihar Katsina! Jihar Katsina! Daura Zone! Daura Zone! Mani Bindawa! Mani Bindawa! Ɗan Mayawa! To, alhamdulillah. Mai girma shugaban jam'iyya.
Mun kula dangin mu mai bashi. Ai Lado mana, ai Lado mana. An tashi.
Su ne zaɓin al'umma.
Shugaban ƙasar mu da yardar Allah, Najeriya bana sai Atiku.
A PDP
Gwamnan mu na da Mutumin duka kenan.
Kama na Maliya.
Ke da gida duka kenan.
Kama na Maliya.
Gwamnan Katsina mai riƙe Lado.
Kama na Maliya.
Kallon yadda ake cire wando. Yawwa! Yawwa! Eh, kai! Sabon gwamnan mu jihar Katsinawa mun hau bayan Lado.
Al'ummar wannan gari mai yawa da gudunmuwa da Allah ke ba ɗaya daga cikin 'ya'yanku na wannan gari mai albarka. Shi yasa muka kira shi.
To mu jam'iyyar PDP mun yi mulkin Najeriya shekara 16. 16. APC ta yi mulki shekara 8. To abin da muke so da ku ku yi, Atiku ya ce ku kwatanta. Ku gane mulkin PDP ta shekara 16 da wanda APC ta yi yanzu. Sai ku yanke ma kanku hukunci. Ku lura, kowa ya duba kusa da shi da Allah, duk kowa ya dubi dan uwan shi. Kowa ya kalli dan uwan shi. Da kun kalla, wanda duk ka sani bara ko bara waccan ko lokacin PDP, da ka kalle shi yanzu sai ka ɗauka ya yi kama da mai gidansu ko shi ne. An sha wuya, an sha wuya. Mutanen Mani, Atiku ya ce mu gaya maku da zaran kun zaɓi PDP, babu sauran maganar rashin tsaro in Allah ya yarda. Kowa zai koma gidan shi ya barci da saleba. Ɗaya kenan. Na biyu, ni da kuke gani na nan, na shekara 4 ina shugabancin rabon takin zamani na noma da noman rani a Katsina lokacin PDP. Atiku ya ce mu gaya muku idan Allah ya sa aka zaɓi PDP, Alharo na National Assembly, babba kai tana can, sai an mai da taki naira 1780 kamar yadda yake. Noma ya koma ana yin shi. Sa'an nan Atiku ya ce mu gaya muku idan aka zaɓi PDP, mata a ƙara guda. Idan aka zaɓi Atiku da Lado, mun tabbatar muku cewa haihuwa ba a ƙara biyan ko naira, za a haihu lahiya, a yi reno lahiya, ko anini ba a ƙara biya. Atiku ya ce mu gaya muku abu na huɗu, ina matasa masu karatu, ba ku ƙara gama sakandare a ce ba kuɗin jarabawa. Lokacin da PDP ke mulki biya ake. Sa'an nan 'yan jami'a wa'anda ke jami'a, Atiku ya ce mu gaya muku ba sauran yajin aiki in Allah ya yarda. PDP! PDP! Atiku.
Ya ce mu gaya muku, idan aka zaɓi PDP, ƙananan hukumomi za a saka masu mara, a ba su kuɗi su yi maku aiki. Sa'an nan ina tahe, sa'an nan a sani cewa idan aka zaɓi PDP, Atiku ya ce mu sanar da ku, ba a ƙara harbin mutum saboda buhun shinkafa. Za a buɗe boda, duk abin da za a yi kasuwanci wanda doka ta yadda shi, ba a ƙara takura kowa. PDP! Jama'a, ana so a buɗe boda? Ana so a buɗe boda? Mata, kuna so a buɗe boda? Mai son a buɗe boda ya ɗaga hannu shi. To, na tabbatar ana so a buɗe boda. To, ana so ana buɗe boda da zaran.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillahi, mu nemi Allah godiya wanda ya ba mu ikon haɗuwa a yau a wannan wuri domin ci gaba da zagayen da muke na yaƙin neman zaɓe bisa ga yadda al'ada ta tanada ta zaɓe a ƙarshen wannan jam'iyya ta PDP. Kuma muna ma Allah godiya bisa ga irin nasara da Allah ya ba mu a cikin wannan hidima da ake. Tun daga zuwan ɗan takarar shugaban ƙasa a Katsina ya zuwa taron da muka yi Funtuwa, kuma wannan ita ce ƙaramar hukuma ta takwas da muka zo bayan mun fara da Ɓaure. Kuma dukkan inda muka je muna taro cikin farin ciki, muna tashi cikin farin ciki. Muna jin daɗin yadda jama'a ke tafowa ko'ina a kowace ƙaramar hukuma. Mutane sun yi ƙoƙari sun tara jama'a, kuma maza da mata, masu ƙuri'a, matasa da dattawa. So muna godiya ƙwarai da gaske ga Allah. Muna fata har ƙarshen wannan zagaye da za mu yi, mu ci gaba da samun wannan farin ciki da jin daɗi da jama'a suke nunawa a ƙasar nan. Kuma mu nema jama'a godiya dukkaninku, da inda muka baro, da inda muke yanzu, da kuma inda za mu je, bisa ga ƙoƙarin da kuke yi, ku fito tun da safe kuna jiranmu. A kan hanya mutane in an tafo bi suke suna rakiya, suna fatan alheri, suna yin addu'a, kuma suna ba da goyon baya, suna ƙarfafa nan mana gwiwa. Kamar yadda muka roƙa jama'a kafin ɗan takarar shugaban ƙasa ya zo, muka ce to a yi amfani da wannan takarai a nuna ma duniya, a nuna ma Najeriya, a nuna ma jam'iyyar APC a Katsina cewa ajalinta ya zo. To kuma Allah ya amsa, jama'a kuka amsa, kuka taimaka. Muka nemi cewa muna so mu yi mata bugun da in ta suma, to ba maganar farfadowa sai dai ranar 25 ga wata ta yi lumfashin ƙarshe. Kuma Allah cikin ikon shi, kuna jin labarin APC yanzu? Kuna jin ɗuriyar su? To suna intensive care. APC tana inda ake ce ma intensive care, wanda in an je wurin abin da ake ta yi dai ƙoƙarin inda hali a cika da imani. To abin da muke so a ci gaba da wannan jajircewa kamar yadda masu magana kafina suka faɗi, a tabbatar da waɗanda ba su karɓi kati ba su je ward a karɓi kati, waɗanda suke da katin su su riƙe, su tabbatar da nan da kwana 40 daidai, nan da kwana 40 daidai, wato kwanakin wankan jariri kenan ga mata, ku fi gane ma wannan, kwanakin wankan jariri, to ran nan ne za a yi zaɓen shugaban ƙasa da sanata, Babba Kaita da Dallatu. To a nan ne muke so zaɓen ya zama shine Lumfashin APC na ƙarshe a nan ƙasar. Yanda in aka wujijjiga, aka wujijjiga, aka tandara su da ƙasa, to daga nan sai masu ita su ja su je su rufe. To in Allah ya yarda, zaɓe na biyu na Sanata Yakubu Lado da mataimakin shi da ɗan majalisa zai kasance kamar suɗin kwano ne. Saboda haka jama'a, ba sai an tunatar da mu halin da ake ciki ba na rayuwa, kuma masu magana kafina sun faɗi. Duk wanda yake tunanin rayuwar shi, yake tunanin 'ya'ya da jikoki, musamman mata, to ya kamata ku tsaya tsayin daka ku tabbatar da an kada jam'iyyar APC a zaɓen nan mai zuwa, PDP ta dawo. Da kafin lokacin gwamnatin PDP, Allah ji rai Malam Umaru, babban matsalar garin nan ita ce ruwa. Ni na san wannan. A lokacin Malam Umaru muka zo aka yi aikin ruwa, kuma har muka jawo shi muka kawo dai, muka ce jama'a su zo su amfana da ruwa. Ban sani ba ko har yanzu yana aiki. To alhamdulillah, a da ko kafin nan, ko ɗan makaranta da ake kawowa Mani, abin da ke tsoron zuwa Mani saboda matsalar ruwa. Duk da Mani Allah ya albarkace ta daɗe cikin tsofaffin ƙananan hukumomi tun ana jihar Kaduna, tun suna guda bakwai. Amma sai gwamnatin Malam Umaru aka yi wannan, aka kawo ruwan nan wanda ya taimaka ƙwarai da gaske. To saboda haka irin waɗannan abubuwa su ya kamata a yi la'akari da su, a duba a gani, a ga cewa abin da ya kamata a koma a tafo abubuwan da aka saba ake yi domin amfanin jama'a. Muna fata jama'a a gane Najeriya nan kakaf, wallahi maganar PDP ake. In kun je Borno, ban sani ko na gani a social media, gwamnan Borno jama'a suka hana mashi magana ma, suna cewa ba a yi, ba a yi, ba a yi sai PDP. Duk inda aka je haka ne. Edo an je inda ke da shaƙiƙai na kusa da shi ɗan takarai, amma ku ga taron sai ku rantse da Allah wasu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ce ta unguwa ta je tana practice, ba ma wai competition ba, kuma ɗan takarar shugaban ƙasa ne. Da dama akwai ƙungiyoyi da dama, wasu ma sun tsaya takara daga wasu jam'iyyun, amma yanzu sun yanke shawara, sun fahimci cewa dai alherin yana a PDP, nasarar tana a PDP, zaman lafiyan yana a PDP, ƙaruwar arzikin tana a PDP, ci gaban yana a PDP, rayuwar mata da matasa da 'ya'ya da jikoki ta alheri tana PDP. So sun taho tafiyar PDP.
Wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, sai mun ba ta wuta. Sai mun ba ta wuta, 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 sai mun ba ta wuta.
Mustapha, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Yau Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, kowa ya sani ya jagoranci jam'iyyar APC, ya saka ta gidan gwamnati. Yau zai jagoranci jam'iyyar PDP, ya maida ta gidan gwamnati. Jama'a, kun shaida wannan kowa ye? Dr. Mustapha Muhammad Mani, kun shaida yi? Dan wace jam'iyya ne? Dan wace jam'iyya ne? Daga yau ya koma jam'iyyar PDP mai albarka. Yau mutum 3,936 a ƙaramar hukumar Mani wanda suka dawo jam'iyyar PDP mai alamar lema. Jama'a, mun gode, mun gode.
Shine an samu waɗansu maƙaryata mayaudara wanda suka ƙalubalance ni Kan na ce akwai kuɗin jihar Katsina sama da miliyan 5 wanda aka mulmulo za a zo a sace domin a yi financing 'yan takara daga shugaban ƙasa har zuwa 'yan majalisa. Magana ta tana nan, zargin da muka yi zargi ne na gaskiya, kuma ba a taɓa samun mu da ƙarya ba, balle wani ya ce ƙarya muke yi. Yanzu ma da suka ji mun gane abin da suka yi shine ana nema a canza abun. An samu wani kwamishina, waɗansu kwamishinoni guda biyu sun zo sun ce bai kamata a ce mu muna irin wannan zargin ba. Amma inda muka ji daɗi, ɗaya daga cikinsu ya ce eh, da gaske ne an cire biliyan 1 da miliyan 100 a sunan tsaro, sunan tsaro na local government guda 11 daga Jibiya zuwa Faskari. Muna nan mun sa ido, kuɗin nan babu yadda za a yi su ta. Yanzu sun murmuro wata kare supervisory councillors wanda su ba zababbu ba ne, ba zaɓen su aka yi ba. Kuma lokacin da aka biya waɗanda aka ce kotu ta ce a ba kuɗi, su ba su ciki. Yanzu an ɗauko su an sa su, za a yi amfani da sunan supervisory councillors domin a sace waɗannan kuɗin. Duk labarin da suke yi, duk abin da suke yi, kan kunnen mu yake. Saboda haka ni ina ba Aminu Bello Masari shawara cewa a saurara da Allah, a saurara, cewa waɗannan mutanen da kwamishinonin da suke jan shi yanzu suna cewa wannan ƙarya ne, su suka tai suka kai Shema cikin rami suka baro shi. Da su aka riƙa sata kuɗin local government a wancan karan. Suna zuwa suka ga faɗuwa ta zo, sai suka kyama Shema, sai suka kama Masari. To Masari ya sani cewa waɗannan kuɗin muna bin su. Idan ya biye ma waɗannan mutanen, yadda suka ƙyale Shema haka za su ƙyale shi su bar shi cikin rigima. Kuma wallahi mun yi rantsuwa, in dai kuɗin 'yan Katsina ne, wallahi in Allah ya ba muƙamin nan, wallahi sai mun kama shi, wallahi sai mun kama shi. Saboda haka ya sani, wannan muna yi mashi nasiha ne, nasiha ta ɗan uwanmu musulmi. In ya ji ya take birki ya hana, ya tsira. In bai ji ba, yadda ya riƙa sawa ana kamo Shema ana kawo shi cikin kotu, bi iznillahi ta'ala haka za mu yi mashi. Haka ne ko ba haka ba ne?
A saurara, a saurara. Al'ummar wannan gari mai albarka, muna godiya da farin cikin gaya muku mai girma ɗan takarar mataimakin gwamna Ahmed Aminu Yar'Adua ga shi tare da mai girma ɗan takarar gwamna, ɗan takarar gwamna, tsohon kansila na Danmarke, tsohon ciyaman na Kankara Local Government, tsohon ɗan majalisar tarayya Kankara Sabuwa Faskari, tsohon sanata na
Bismillahir Rahmanir Rahim. PDP Power! Nigeria! Nigeria! Jihar Katsina! Jihar Katsina! Daura Zone! Daura Zone! Mani Bindawa! Mani Bindawa! Majalisa Mani! Majalisa Mani! Alhamdulillahi, mai girma ciyaman na wannan jam'iyya tamu mai albarka, mai girma deputy gwamna da mai girma ciyaman na campaign council, mai girma director general na wannan campaign mai albarka, elders namu irin su Musa Sada, irin su Ajiyan Katsina, irin su General Tsiga, Da manya-manyan 'yan jama'iyyarmu da 'yan takararmu da matasa abokaina da iyayenmu mata, 'yan jarida, sauran jama'a, assalamu alaikum. Mun yi ma Allah maɗaukin sarki godiya da ya amince cikin ikon shi da yardar shi ya tara mu wannan gari mai albarka na Mani. Al'ummar Mani, ba abin da za mu ce sai mu ce Allah saka muku da alkhairi. Kamar yadda masu bayani suka faɗa, ba abin da za mu ce sai dai mu yi maku godiya. Mun shigo Mani, duk da Mani dama tana da wannan tsohon tarihin cewar Mani gida ne na jam'iyyar PDP. Duk irin yaudarar da ake, yau kun tabbatar mana da cewar bata shiga kunnuwan mutanen Mani ba. Mani sun san me suke yi, Mani sun san ciwon kansu, Mani sun san abin da zai masa amfani. Saboda haka yau kun nuna mana irin yadda kuka hito kwai da kwarkwata, kuka tarbe mu, kuka karrama mu. Allah ya saka muku da alkhairi. Musamman mata wanda su ma su ne ƙashin bayan zaɓe da matasa abokanmu. Ga su nan, duk inda ka kalla za ka ga mata ne, duk inda ka diba za ka ga matasa ne. Wannan ya nuna cewar shirye kuke da a kori wannan azzalumar gwamnati, wannan gwamnati ta yaudara. PDP! Don haka kun ji bayani daga bakin wanda suka yi bayani, kun ji bayani daga bakin sanatan mu na yanzu da kuma sanata na gobe da izinin Allah. Kun ji bayani irin yadda wasu azzalumai suke shirin kwasa kuɗin al'umma. Saboda haka kun ji bayani gare shi. Don haka muna bisa wannan bayani, ba za mu amince ba. Kullum idon mu buɗe yake, kunnuwan mu buɗe suke. Mun san abin da yake shigowa. In kwabo ya fita, za mu samu labarin kwabo ya fita. Duk kwabon da ya fita bisa hanya wadda ba daidai ba ce, wadda za ta ciyar da al'umma gaba, ba za mu amince da shi ba. Kuma muna kira gare shi ya yi hattara, ya diba irin abin da ya faru daga tsohon gwamna, wanda shi ya kai shi kotu, har yanzu suna kotu ana shari'a. Don haka kada ya fatan wannan ya faru gare shi. Don haka in bai kama kanshi ba, kun ga shi ya ja ma kanshi. PDP! Kamar yadda kuka sani, nan da kwana 40 zaɓe zai zo. Don haka jama'a, a tabbatar da an tashi an jajirce, babu gudu babu ja da baya. Matasa, kada a zo da wasu abubuwa ko mata a yaudare ku. Kun ga dai halin da muke ciki, babu tsaro, babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali, babu natsuwa, talauci ya yi yawa, wahalar rayuwa ta yi yawa. Duk abin da ake saye naira 1 ya koma naira 10. Don haka PDP! Don haka muna fatar wannan darasin da aka koya mana ya ishe mu darasi. Muna fatar ba za mu sake yadda a ƙara yaudarar mu ba. Muna fatar za a jajirce, za a nuna cewar abin da APC ɗin nan ta yi, to Allah zai maida mata da aniyarta. Ya zamanto an kaɗa ƙuri'a, an ƙirga akwati, ba a samu akwatin da ƙuri'a APC ta samu ƙuri'a ko ɗaya ba. Wannan shine zai tabbatar da cewar mutane mun ji ciwo, mun ji zahin abin da jam'iyyar APC ta yi mana. PDP! Za a yi haka? Za a kori APC? An yi alkawari. Saboda haka ko manyansu ko ƙananansu, kada wani ya zo ya ƙara yadda ya yaudare ku. Sanata ya gaya muku irin matakin da za ku ɗaukan masu. Duk inda suke zuwa yawon kamfen, dama irin wannan matakin ake ɗauka. Daga inda za ku ji sun sha da ƙyar, sai inda za ku ga cewa yadda suka taho an koma gida daban-daban. Kun ga tafiya ba ta yi kyau ba. PDP!
Don haka mutanen Mani, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina fata yadda aka taru wurin nan za mu sake dawowa domin mu zo mu maku godiya cewar nan da kwana 40 Mani, Atiku Abubakar ya lashe gaba ɗaya, Sanata Babba Kaita ya lashe gaba ɗaya, ɗan majalisar mu na tarayya ya lashe gaba ɗaya, ɗan majalisar mu na jiha ya lashe gaba ɗaya, Sanata Lado a matsayin gwamna da mataimakin shi ya lashe gaba ɗaya. PDP! Saboda haka ga sanatan mu wanda kun zaɓe shi, duk da waɗancan mutane sun nemi su yaudare shi. Kun san cewar duk mutum mai zuciya mai kyau, Allah bai barin shi ya lalace. Ya zauna shekara 4, aka ce a in an dawo za a gyara. Ya ga da aka dawo wannan abun ma na neman ya wuce wanda aka yi ba, ya ce to ba da shi ba cikin wannan tafiyar. Wannan ya sa ya bar tafiyar ya dawo jama'iyyar PDP. Kuma inda yake an kuka auna shi, duk yadda aka nemi a taɗe shi kada ya kawo ci gaba, ya kawo ci gaba. Babu inda za ka wuce baka ga irin ayyukan alkhairin da ya kawo ba. Saboda haka ina ba ku tabbaci, tare da mu da shi za mu ci gaba da kawo ayyukan alkhairi. Za mu haɗa ƙarhi da ƙarhi da shi da Dallatu da ɗan majalisar mu na nan jiha, mu tabbatar da cewa duk abin da za a yi na ci gaba mun kawo a ƙasar nan da izinin Allah. PDP! Kuna so? Za ku zaɓa? Kun yi alkawari? Kun ɗau amana? Wanda suka yi alkawarin zaɓa Atiku Abubakar, Babba Kaita, Dallatu, su ɗaga hannu mu ga. PDP! PDP! Allah shi ba mu nasara. Allah ba mu nasara. PDP! PDP! Kuna so? Yayi! Za a zaɓa? Za a zaɓa? Wanda suka alkawarin zaɓar Dallatu mu gani. To Allah ba mu sa'a. Allah ya taimake mu. PDP! Kuna so? Yayi! Za a zaɓa? An yi alkawari? Wanda suka yi ɗau alkawarin zaɓar ɗan gajere, gajere ikon Allah, a ɗaga hannu. To Allah ba mu nasara. Da noma da kasuwanci, shi kuma ya daɗe yana aikin gwamnati. Muka haɗa domin tim ɗin ya tai da kyau. Za ku zaɓe mu? Kun yi alkawari? Kun ɗau amana? Wanda suka alkawarin zaɓen mu mu gani. To Allah ya maku albarka, Allah ya ba mu nasara. Mun gode yadda aka haɗu. Ina addu'a Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Sai sako daga zan sanata na.
Kai, ku ɗan ba ta wuta mu ji.
Wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, sai mun ba ta wuta. Sai mun ba ta wuta, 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 maza maza, sai mun ba ta wuta, maza, sai mun ba ta wuta. Ita tafiyar sai an fidda uwa, ƙasar nan sai an sake zama. APC